Then chip select shi input ne ko shi sa aka samu shi I a nan gurin. So shi kuma data output, wato DO ɗin nan, shi ma yana serving as input output ne, shi sa aka sa nan data output. So data input output number 1, data output input output number 1. Sai kuma wannan write protect, shi kuma input output ne, yana purpose ɗin shi is input output, write protected input. So is data input and out number 2. Then sai kuma ground, shi kan bayi da wani bayani ma. Sai kuma data input, input and output 0, shi input and output ne at the same time. So gashi nan data input output 0 number 1. Then clock is only input, ba output ba ne shi ba outputin komai shi. So ana ce mishi wato serial clock, amma shi input ne kawai, serial clock. So yana generating clock speed, yana determining ɗin duk wani settings da aka yi na kowane device da zai aiki. So sai abu na gaba, hold or reset, shi ma input and output ne yake serving. So shi ma data input output number 3. So sai abu na ƙarshe, VCC. Wannan shi yake supplying 3 volts, kamar da na gaya muku, shi yake supplying ma BIOS ɗin wuta 3 volts, 3.3 volts. Akwai kuma wanda suke zuwa 1.8 volts, 1.8 volt, amma mafi yawancin board ɗin da aka gansu, yawancin ka duba pin number 8, kamar yadda na faɗa muku a baya, na ce muku pin number 8, za ka ga in ka duba da mita za ka ga 3.3 volts a pin number 8 ɗin nan. So sai abu na gaba, wannan na ɗauko wani hoton wani Winbond, wannan ne mai sunan shi BIOS. Wannan wani hoton wani Winbond IC ne mai pin guda 16, yana da 16 pins. So yana da 8 pins a nan gurin, ga 8 pins a nan gurin. So wannan ya fara 1, wannan shine pin 1, wannan pin 8, so wannan pin 9, so wannan shine pin 16, pin number 16 ɗinmu. So haka shi wannan BIOS ɗin yake. Nan cikin shi kenan, wato an juya shi ne, nan kuma wato bayan shi kenan, top view ɗin shi kenan. So sai abu da za mu yi, dan yi bayani na ƙarshe shine zan yi bayani akan BIOS ROM size by code. So zan yi bayani akan a duk lokacin da ka ga BIOS chip, wato akwai a duk lokacin da ka ga BIOS kaman wannan, in ka ga BIOS chip kaman wannan, kana ganin number, a misali kana ganin wannan number, za ka iya sanin size ɗin shi. Shin ya zo da 2 megabyte ne? A'a, 4 megabyte ne? A'a, 8 megabyte ne? A'a, 16 megabyte ne? Ko kuma a'a, 32 megabyte ne? So shine za mu yi magana a nan gurin. So abu na farko da zan yi bayani shine za ku ga kamar wanda kuka an sa 25. So kar ku damu da wannan X da na saka, wasu ba X ba ne za ku gani nan, amma mafi yawancin BIOS chip ɗin za ku ga sun fara da 25, number 25, wani kaga X, wani Q, wani number daban. So bayan wannan number guda biyu, za ka zo ka ga wani number. Yanzu ka ga wannan ga 28, 128, sai BVFG, ba ruwanka da wannan. So wannan number da yake nan gurin shi za ka yi amfani. So a duk lokacin da ka ga 25x, 25Q 40, 512 kilobyte kenan. Then mai 80 is 1 megabyte. Mai 16, in ka ga 16 a nan gurin kenan, yana nufin 2 megabyte. In ka ga mai 32 yana nufin 4 megabyte. In ka ga mai 64 yana nufin 8 megabyte. In ka ga mai 128 yana nufin 16 megabyte. In ka ga mai 256 a tsakiyar nan gurin yana nufin wato 32 megabyte ne. So kamar wannan BIOS chip ɗin, kun ga mai 128 megabyte ne, 128, wato yana shine yake amfani da 16 megabyte size ɗin file ɗin kenan, size ɗin file ɗin da yake controlling ɗin shi kenan, abin da nake nufi kenan. So in muka koma nan gurin, kamar yadda na ce, idan ka ga mai 64 za ka ga shine 8 megabyte. So kamar wannan BIOS ɗin da yake a nan wurin, wannan BIOS chip ɗin, in kun lura 64 ne. So that means wannan is 8 megabyte wannan size ROM chip ɗin. Wato idan ka za ka yi programming ɗin shi, za ka samu BIOS file ɗin, wato BIOS bin file ɗin, za ka samu is only 8 megabyte. So abin da ake nufi kenan. So da Allah ku yi following ɗin wannan, ku yi following ɗin mu, ku yi sharing ɗin videos ɗin mu domin ƴan uwa su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.